Wanda shi Trump ɗin da ke musu wannan tahaddin, yake musu wannan wulakancin, yake musu wannan maganan, sun tsorata. Shi kuma a ƙasar shi ana nuna mai bai isa ba. A ƙasar shi an yi zaben gwamnoni jiya a Virginia, wata mace ta ci, 'yar Democrat, ba 'yar jam'iyyar Trump ɗin ba, ba 'yar Republican ba. An yi a New Jersey, wanda ya ci ɗan jam'iyyar Democrat, ba ɗan jam'iyyar Republican ba. A New York, cikin garin New York, magajin garin New York, an zaɓi wani, menene ko sunan, Zohran Mamdani ko wani ɗan asalin Iran, shine mayor na cikin garin New York, magajin gari, kamar Abuja ce ministan Abuja, to shine aka zaɓa a kai, shine magajin garin New York kuma daga Democrat. Nan ya zo yana so ya haɗa rikici tsakanin Musulmi da Kiristoci. A New York ɗin shi an zaɓi Musulmi ya zama mayor, kuma ya zo yana ma Trump ɗin magana da izza da ɗaukaka da ƙarfi da nuna cewa akwai ƙarfin hali a zuciyar shi. Ya ce, "A Muslim, ni Musulmi ne, ba zan ɓoye ba, ni Musulmi ne." Sannan kuma and a Shiite, a Musulmin shi ɗan Shi'a ne, haka ya faɗa. Ya ce sannan kuma a Democrat socialist, ni ɗan Democrat ne wa wanda yake ɗan me yake social na Democrat. Trump ɗin na ji yana gani, ba kuma yadda ya iya da shi. Trump ya ce ba za su ci gaba da ba mutane talakawa abinci a America ba, ya ce su za su ci gaba da taimakawa. Trump ya ce za a ƙara haraji, ya ce to banda New York, don doka ta ba shi dama, akwai harajin da ba za a ƙara ba sai da ya dashi, to shi bai yarda a ƙara ba. Amma sunan an tsorata su. Duk Tinubu ya kiɗime, da ya so ya tafi ma suka ce ba sa son ganin shi, ya haƙura ya tsaya. Saboda Allah, waɗannan su ne waɗanda yake shugabannin mutane a wannan lokacin. Ko mutane sun kasa gane, da izinin Allah ƙarshen American Empire ne ya zo. Daularsu ta zo ƙarshe kakaf, an zo ƙarshe. Faɗuwa za ta yi, ta gama kaiwa peak ɗinta, saura rugujewa. Domin idan ganga ta cika zaƙi, dama Bahaushe me ce? Yawwa, za ta fashe ne. Kuma dama wani hadisi ya tabbata cewa inna Allah yu'ayyidu hadha dini walau bi rajulin fajirin aw fasiqin. Allah zai taimaki wannan al'ummar ko da ta hanyar wani mutum wanda yake ba mutumin ƙwarai ba ne. To mu muna maraba da tahaddin da Trump ya musu domin su daina zaluntar mu, Allah kuma ya kawo ƙarshen zaluncin da suka yi. Ya kamata mutane su ringa karanta yadda Turawa suka bautar da mu. Ya kamata san wannan. Akwai wani littafi da wani Walter Rodney ya rubuta, How Europe Underdeveloped African Countries, ta yadda ƙasashen Turai suka mai da ƙasashen Afirka baya, aka lalata tattalin arzikinmu. Akwai wani littafi, A Confession of an Economic Hitman, yadda ake turawa ƙasa-ƙasa a je a ɓata tattalin arzikinsu. To mu abin da suke mana kenan yanzu. Matuƙar ba za mu ɗauki ragamanmu a hannu ba, to sai dai a ta tafiya a haka. Allah ya sauke. Amma dai da izinin Allah mun san ƙarshen wannan zaluncin, in Allah ya so yarda, da na azzaluman nan cikin gida da na waje ya zo. Da izinin Allah, da izinin Allah. Saboda abin da ake yi na zalunci yayi yawa. Ɗazu malamin da ke ganin ai wannan ɗan garin ku, Sanata Ndume, yana faɗa cewa to see the president, they will ask you how much you are going to pay. In ka zo za ga shugaban ƙasa, na kusa da shugaban ƙasa ce nawa za ka biya. Ba kai ga shugaban ƙasa ba sai ka biya. Amma lokacin su Jonathan, su na kusa da shugaban ƙasan su ne za su ga kai akwai amfanin da za ka ma shugaban ƙasa, a nemo ka ka gan shi, ka amfana. In ka ɗauki wani abu ka ba su, wannan daban. Amma yanzu ciniki ake da kai, za ka shugaban ƙasa, minti 10, miliyan 20 ko 30 ko 50 ko kaza, sai ka biya. A fili Sanata Ali Ndume ya faɗa. Ya ce we don't have our ambassadors anywhere in the world. Ba mu da jakadu a ko'ina a duniya. Even United Nations, we don't have a representative. A Majalisar Ɗinkin Duniya ba mu da wakili. Duk bai tura ba. To ina ake kai kuɗin nan dan Allah? Me ake yi da su? Mutane na cikin hali na kunci da takura. Wani lokacin ba domin wani abin da gwamnan Kaduna yake na alheri ba, inda za a buɗe maka babin waɗannan, Allah ya sauke. Ma'aikaci na aiki a gwamnatin tarayya, albashin shi ba shi da tabbas. Yau za ka ga kaza, gobe za ka ga an rage. Na ga a jihar Kaduna, shi gwamnan Kaduna abin da ya faɗa ɗazu, na ga kwamishinan ƙananan hukumomi ya ce wannan watan babu wani ma'aikacin ƙaramar hukuma da ya anshi albashi ƙasa da 72,000.
To kaga irin abin da ya kamata ai koyi kenan. Irin waɗannan abubuwan wallahi shi ya sanya muke ɗan yin shiru akan wani abu nasu. Amma ba dan irin wannan alhairan da shi gwamna yake yi da iri-irin shi ba. In ka je jihar Neja, za ka ga aikin da gwamnan Neja yake yi a fili, ba wai a ɓoye ba. Akwai jihohin da za ka je ka ga gwamnonin suna ayyuka gwargwadon iko. To wannan abin ya sa ma muke shiru, amma banda haka da in za mu warware abin da APC ta makasan nan na illa, to tsirara za mu mata. Amma lokaci zai zo, shi wanda ya aikin alheri za mu ajiye gwamna a gefe na magana aikin alherin da ya yi, su kuma za mu fallasa duk abin da suka yi. Muna nan muna tattarawa, bari lokacin zaɓen ya matsu.